Lafiya?
Lafiya lau.
Dakata. Wannan shine wanda nake baki labarin nan. Wanda nake zuwa nan gurin in ci abinci saboda shi. Ba fa dan ban iya dafa abinci ba.
Amma ban san baki da hankali ba sai yau. Wa ya gaya miki irin wannan ana zuwa a ci abinci a gurinsu a tafi a bar su? Ai irin su ɗaukan su ake a rayu da su.
Ban gane ba.
To za ki ga abin da zai faru yanzun nan.
Ni ba damuwa na ba ne. Duk abin da zaki in dai ba za ki zubar mana da mutunci ba.
Ke har yanzu yarinya ce. Shekaru ne kawai da ke, amma ba girma ba.
Allah manya.
Zan tabbatar miki yanzu.
Yawwa. Baba? Ya kamata su zo mu sallame su sai mu wuce.
Wannan haka yake. Turo min wancan.
Zagon ƙasa ne, zagon ƙasa ne.
Babbar yarinya, na ji an ce kina nema na.
Ai wallahi.
Nawa ne kuɗin abincinmu?
Ai mu a nan abinci kyauta ake ci, iya kuɗin kawowa kawai ake biya.
Ba dama na gaya miki ba.
Kuma kuɗin ₦4,700 ne kacal. Hajiya, kuma nan mun daina amfani da POS yanzu. Sai dai in za ki ba da account number wanda za a tura, amma in ya so sai in fita nan baya. Suna da POS, sai a tura musu.
Na biya ni har da kuɗin dariyar da ka sani.
Na gode Hajiya, na gode, Allah ya ƙara arziki.
To kuma Hajiya na koma?
Ya mana wanda ya ma gagarin makyauta irin wannan, ai dole in kira ki da Hajiya.